Sannu kawu.
Yawa, sannu.
Na wuni.
Lafiya ƙalau.
Kawu, ina yini?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Alhamdulillah. Na ɗan kwana biyu ban shigo gida ba.
Eh wallahi.
To ai mu'amala, alhamdulillah.
To madalla.
Mu'amala ce ta yau gaskiya ta zama abin da ya zama.
Gaskiya.
Dole ne mutane suna da buƙatar a yi musu uzuri na musamman. Duba da yadda ake ciki. To amma dai alhakina ne ya zama ina yawan ta sintiri a cikin gidan. Wannan wani haƙƙi ne da ya hau kaina. To amma dai fatan da nake yi, ba komai, ana zaune lafiya, ba abin da yake faruwa ko?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ba wani abin da yake faruwa.
Ba komai. Kawu.
To dai abin da ake buƙata zaman lafiya ake buƙata. Tunda Allah ya sa akwai shi, to hankali na ya kwanta. Sannan kuma abin da nake ta gaya muku, yau ma shi zan gaya muku. Ku ɗan uwan mahaifinku, irin biyayyar da kuka yi mahaifinku tunda Allah ya sa yana da rai. To irin wannan biyayya ita ce nake saboda haka duk inda aka ce mutum ya faɗi ya bar ‘ya'yayensa, amma yana da ƙanne, to biyayyar wannan mutumin da ‘ya'yansa za su yi masa ta tashi daga kansa tun da shi ya rasu, ta dawo kan ‘yan uwansa. Haka nan duk inda aka ce mace tana da ‘ya'ya ta faɗi ta mutu, to mutuwar wannan mata, biyayyar da ‘ya'yanta za su yi mata ta tashi daga kanta ta dawo kan ‘yan uwanta. Saboda haka wajibinku ne dukkanin abin da na ce ga hanyar da za ku bi, nan za ku bi. Duk hanyar da na ɗora ku ita za ku bi. Sannan kuma mahaifiyarku, wajibinku ne ku yi mata biyayya. In kuna so ku ƙare da duniya lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aljannatu tahta aqdamil ummahati. Aljanna tana ƙarƙashin tafin ƙafar iyaye mata, sai idan an bi su ne za a dace. In kuka musguna wa mahaifiyarku, to kai tsaye Allah kuka musguna. In kuka faranta mata, kai tsaye Allah kuka faranta. Irin wannan abin da nake faɗa yau ma na faɗa shi ya kamata ku riƙa yin aiki da shi. Ai kun gane ko? Ke kuma ki ƙara haƙuri da su.
To.
Ita ce halin rayuwa.
Insha Allah.
Ubangiji Allah ya kyauta.
Amin amin.
Masha Allah.
Amin, mun gode fa.
Ayin Allah.
Allah saka da alheri.
Allah ya sa.
Anisa, wallahi na matsi bikin nan ya zo a shashagali.
Ai ba ke kaɗai ba, Anti Aisha. Ni kaina na matsa a ce yau lokacin bikin nan ne ko don mu ɓalla bishasha.
Allah ko?
Sosai kuwa. Kin yi dacen samun masoyi na ƙwarai wanda kowace mace za ta so a ce shi ne mijinta. Gashi kyakkyawa ajin farko, gashi ɗan gayu, ga nera, kuma ga kirki.
Anisa, kin manta da abu guda biyu.
Sauri ki tuna mun don ka tabbas mantawa ne.
Ya iya kalamai masu daɗi da kuma ya san darajar soyayya. Anisa, ya na kin canja fuska?
Oh no, kawai ina yi miki murna ne saboda kin samu ɗan autan maza.
Ke ma ne miki fatan haka. Allah ya baki wani mai irin halin Sadiq ɗina.
A'a, ni sai dai ki bar min yayi Sadiq ɗin gaskiya.
Me kika ce?
Sai dai ki bar min Sadiq ɗin, ni shi nake so.
Iye?
A'a, irin wannan razana haka anti, har kin zaburo? To yi haƙuri, ni wasa nake miki, alabarki da yayi Sadiq ɗinki.
Ba dole ba. Kin sani ba kansa ba na wasa wallahi.
Ana gani.
Shikenan, ni ma ina miki fatan Allah ya baki mai kamar halinsa.
Amin. Sa'an har an hau to kwantar da hankalinki, ni tsokanar ki nake ya Sadiq.
Ke?
Na Anti Aisha.
Ke? Ba dole ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sadiq, lafiya me yake faruwa?
Awwal, wallahi wani mafarki ne kuma ya yi matuƙar ruɗa ni sosai.
Kaga, kwantar da hankalinka. Da yawan mafarki ba gaskiya ba ne ba. Abin da zaka ci gaba da shi ne ka ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya raba ka da shaiɗan.
Haka ne Awwal, amma wallahi hankali na ya tashi sosai, na ji tsoro.
Abin da nake so da kai shine kawai ka ci gaba da addu'a. Allah zai kiyaye ka insha Allah.
Na gode.
Amma wallahi Awwal, ka bar tunawa. Irin wannan abubuwan ba abubuwa ne wanda za ka riƙa tunawa kana damun kanka.
Ke ƙawata, shawarar ki ta yi matuƙar amfani.
Da gaske?
Kai, ai tun da na tura mata saƙon nan gaba ɗaya hankalinta ya tashi, ta gigice, ta rasa ma ina ne gabas ɗinta.
Kai dan Allah.
Gaba ɗaya ta gigice in gaya miki.
Ba na gaya miki ba, ai mu fa ba mu da wasa fa. Ba mu da sauƙi.
Ai na gani, Na gani, kin san ni fata na so nake ta sallama ta haƙura ta saki, tun da ni dai kan har abada ba haƙura zan yi in ban mata shi ba, na dinga ƙoƙari har sai na mallake shi. To da na ga ta gigice ɗin nan sai na ce alhamdulillah na yi nasara, na san na kuma dagewa haƙura za ta yi, ba ma sai an je ko ina.
Sosai ma, ai yanzu kawai abin da ya rage zuwa ne kawai ya rage ki bayyana masa abin da yake zuciyarki, shine yanzu kawai abin da ya rage.
Ko ta mutu ko ta yi rai, ni dai za ni kuma insha Allahu za mu yi nasara, amma me mafita ta gaba?
To yanzu dai abin da yake so da ke, ki tsaya ki ƙara zage dantse, ki tunani mai kyau yanzu kuma next abin da za mu yi target ɗin mu na gaba.
Haka za a yi kawai.
A bar shi a haka.
Eh, haka kawai za a yi.
Oh, kyakkyawa.
Anisa, hoton Sadiq ɗina nake gani akan wayarki. Me hakan yake nufi?
Anti kenan. Idan baki ga hoton yayi Sadiq a wayata ba, nawa kike so ki gani?
Ai gani ne kamar babu alaƙar hakan.
Mutumin da yake ƙaunar ki kuma yake ƙaunar umman mu, sannan yake burin auren ki kuma kike cewa babu alaƙa? Kada idon ki ya rufe anti, ki hangi wani abu na daban. Yadda yake ɗawainiya da mu, shi yasa abin yake burge ni. Haka ne yasa nake kallon hoton shi saboda na dinga mishi addu'a da kuma fatan alkhairi. Ya hana ki dalilin kuka, burin shi kullum ki yi dariya. Bayan Umma, ke kaɗai nake da ita a duniya anti. Yaya ba zan so yaya Sadiq ba? Ta yaya ba zan ɓata dare da lokuta domin yi mishi addu'a ba? Me yafi wannan daɗi? Ki gaya min Anti Aisha, akwai abin da yafi wannan daɗi?
Na gode wa Allah da ya bani ƙanwa mai hankali da nutsuwa. Hankalinki ya fi shekarunki yawa, Anisa.
Ai zama da ke ne ya kawo haka anti. Kin san an ce zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai.
Allah ya miki albarka, Anisa. Allah ya baki miji na gari. Kin ga, ki kwanta ki huta. Ni ma bari in shiga ban ɗaki in fito. Kin ji ko? To in kwanta.
Okay. Allah ya bani miji na gari, gashi nan a tare da ke. Ai shi ne yaya Sadiq. Yaya Sadiq ɗina, masoyina. Ina matuƙar son ka. Umma, kin san menene? Wallahi yaya Sadiq yana matuƙar burge ni.
Ni kaina shaida ce.
Kin san me yasa yake burge ni?
A'a, sai kin faɗa.
Yanda yake kula da ke kamar mahaifiyarsa. Yana ririta ki, yana nuna miki ƙauna, wallahi duk shine ma yafi burge ni. Gaskiya anti ta caɓa da miji, wallahi ina mata murna.
Kin fi kowa iya yaban yaron nan, Anisa. Hatta yayi taki ma ba ta yaban shi haka.
Ni ce ya kamata in yabe shi fiye da kowa, Umma.
Saboda me?
Saboda ni ce a madadin anti. Ni ce amsar dukkanin tambayoyinta.
Gaskiya yaran yanzu kun gaji da wayo.
Alaikum salam. A'a a'a. Sai anti na wallahi. Ta yaya Sadiq ba gaba da gaba ba. Ko ta baya sai an shirya.
Wayyo Allah na. Na gode ƙanwata, ina alfahari da ke. Ina kuma za ki je?
Sai je na gaisa da yaya Sadiq ne kafin ya tafi.
Ai ki da bakin makara, ya riga ya tafi.
Na makara?
Ƙwarai kuwa.
Ai ni ba zan taɓa makara ba har abada.
Ai kuwa kin makara, dan kuwa ya riga ya tafi ehe. Ai sai ki zauna, tunda yanzu dai kin makara. Atu.
Ina son ta, ina matuƙar son ta.
Wace ce?
Ko ƙuda ba na so ya taɓa min ita wallahi.
Wai wace ce wannan? Kike ta ambatanta haka?
Ƙanwarki Anisa.
What?
A'a. Kar ki tada hankalinki, my love. Na san halinki.
Ai dole hankali na ya tashi. Kai ma ka sani.
Dole na damu da ita Aisha, kuma dole na kula da ita.
Saboda me?
Saboda na fuskanci tana kula da ke sosai kuma tana ƙaunar ki tsakani da Allah. Ni kuma duk wanda yake son ki shine nawa.
Amma wallahi tallahi, my love, ka ɗauki alhakina.
To Allah ya baki haƙuri.
Ba ka laifi a gare ni.
Na gode gimbiyar gidan Sadiq. Ke kaɗai ce.
Kai ba ka laifi a gare ni.
Mm-mm. Babu godiya tsakanin mu Aisha. Ina so na yi wa ƙanwarki Anisa kyautan bazata. Me kike ganin ya dace mu bata as a gift?
Ka san me za mu bata?
Na sani.
To me za mu bata?
Ni.
Kai Sadiq, ba zai taɓa yiwuwa ba, kai nawa ne ni kaɗai, kuma har abada ba za ka taɓa zama na kowa ba sai ni kaɗai.
To, sarkin kishi. Allah ba ki haƙuri, shikenan. An bar miki Sadiq, gani nan ki yi yadda za ki yi, ni naki ne na halak malak.
Anisa, kin san me kike faɗa kuwa?
A'a, ji nake hauka nake.
Mijina fa Sadiq kika ce.
Sadiq ɗin, ke bari na gaya miki, na daɗe ina kallon shi a matsayin mijina. Kawai kin aure min mijina ne. Ina so ki sani, ki shirya fita daga cikin gidan nan domin ni ce zan shigo. A da, tunanina zan iya jurewa, amma a yanzu gaskiya ba zan iya ba. Ban taɓa ganin wanda nake so, nake burin rayuwa da shi ba kamar mijinki Sadiq. Ina son mijinki anti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin mafarki nake ko ido na biyu? Me yake shirin faruwa da ni? Wace irin matsala ce wannan? Take ƙoƙarin bijiro min gagaruma. Ya salam.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ƙi ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishin.